Wanda suka halarto, ina karanta mana sallaman musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya sake tara mu a wannan majalisi mai albarka, ba don komai ba sai don taya junanmu murna, haɗuwa mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa samuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma sanya mu cikin al'ummarsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan haka. Kamar yadda zaman namu yake, muna karanta wasu daga cikin baitoci na diwanin Maulan Musahibul Faida Abu Ishaq Alhaji Ibrahim Inyas radiyallahu anhu wa ardahu wa annabi. Muna karantawa gwargwadon yadda lokaci ya bamu. To yau ma insha Allah za mu karanta wato asana kenan, harafin mene? Haraful ya'i ko? Yawwa, a cikin ikisiru kenan, harful ya'i a cikin ikisiru. Asana bijahil Mustafa nurzaqus suqya wa huwa karimun man atahu yanal buguya. Shehu radiyallahu anhu wa ardahu wa annabihi ya ce ya kusanta nurzaqus suqya, a azurta mu abin sha. Abin shan na ma'ana Shehu yake nufi. E, ya kusanta a azurta mu da abin sha bijahil Mustafa, saboda alfarmar abin zaɓin Allah. Ya kusanta a azurta mu abin sha albarkar ko alfarmar abin zaɓin Allah.
Huwa karimun.
Domin shi abin zaɓin Allah mai halin girma ne.
Man atahu.
Wanda duk ya je wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Duk abin da yake nema zai samu.
yanal buguya.
Duk wanda ya je wa annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da yake nema zai samu, domin shi babu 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 a gurinsa. Yawwa, ma qala la qattu illa fi tashahhudihi, laula tashahhudu sarat lamuhu na'amu. Annabi sallallahu alaihi wasallam babu babu a gunsa. Idan ka zo, idan aka samu, wato sai a bayar, a rabar, a rabar, a rabar. Idan aka tashi wai dan nan an kawo abin, sai a ce to ai in ana so a raba yadda kowa zai samu, to shikenan sai a ce a irga a gani, ɗaya, biyu, uku, kaza, sai a ce mu nawa ne, a ce mu 100 ne. Wannan ba raban annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ba ai kaga in aka irga za a ce mutum 100 ne, sai a ce to a irga a gani nan ɗaya, biyu, nawa kowa zai samu, sai a ce biyu biyu kowa zai samu ko? Haka ga mutum 100, sai a ga ai 400 ne, sai a ce to kowa zai samu biyu biyu, kowa a bashi. Kaga ba matsala kenan. Ba rabon annabi ba sallallahu alaihi wasallam. A ai shi rabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zo in ka zo yayi a dintsa a baka, zo sai a dintsa sai a baka, zo sai a dintsa a baka. Kai da aka dintsa aka baka, wani sai a ce zo bara a ƙara maka, sai a dintsa maka, a ƙara dintsa maka. Idan ya ƙare, ba tsoron ƙarewa kake yi ba, shi yasa ka ce a je a bi a ga mutum nawa ne a waje za ka yi zakka ko za ka yi wani abu, tsoron ta ƙare kake. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya tsoron ƙarewa, in dai ka zo sai ka samu. Saboda aka gama rabarwa, abin da yake nan ya ƙare, sai a ce saurawa da wa, sai a ce je karanci bashi ka karɓa. Ko ba za a ce je ka karanto 10,000 kai ka karɓa ko 2,000, a je ka karanci bashin abin da kai yayi maka kawai shine. Kai ina ka taɓa jin haka? Wannan ai sai annabi. Za a baka, ba za a ce ma ranto 10,000 ba, a'a, je ka karanci yadda kake so, ka ce in ji na a baka da abin da kake so. Kai za ka je ka yanka wa kanka abin da za a baka.
Wannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Da haka man atahu yanal buguya, wanda duk ya zo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da abin da yake buri, da abin da yake fata, da abin da yake so ya samu, ya samu, ya gama. Kuma abin haka yake har yau. Da abin da kake so ka samu, in ka je gidajen nan na annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ga mahajubai kenan nake magana, ga mu mahajubai. An fahimta? Yawwa, mu mahajubai shikenan, in ka je Madina, ka je Rauda, duka abin da kake so zaka samu. Amma su kashifai ai ba sun je Madina ba, ko ina Madina ce a gunsu su. Ko ina Madinan su ne, duk inda suke suna shuhudin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, suna duk inda suke suna shuhudi na girma da daraja da ɗaukaka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaman ga su a gabansa suna zaune, haka suke. To irin wayannan su ai ba sai sun je Madina ya nalbuguya ba, suna inda suke ma duk abin da suke nema, duk abin da suke so su samu, za su samu. Wannan shuhudi Allah ya kai mu. Amma dai haƙiƙar manufa Shehu anan radiyallahu anhu yana gaya maka annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ko da dai ba a cewa a samu annabi, ai ba a samun annabi ko saboda me? Ai shi kai juzu'u ne, shi kuma kullu ne. Ya juzu'u zai samu kullu? Kai din ma a cikin sa kake, a cikin kullun kake, to yaushe zaka samu shi? An ba ai ba zai yi ba ko? Yawwa, ka gani, mal juzu'u indal kulli ma adnahu huwal kullu minhu kullu badinan wa zahiran. Kaga ba za ka samu annabi ba, sai dai kai taraki a cikin annabi alayhi salatu wassalam. To shine nan Shehu yake faɗa.
Baqat ayatuhu wa kitabuhu sarmadan.
Shehu radiyallahu anhu yace ayatuhu, mu'jizozin annabi sallallahu alaihi wasallam, wa kitabu, da littafinsa alqur'ani, baqat, sun wanzu, sarmadan, har abada. Ga sunan mu'jizozin manzo Allah da masha Allah, mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da me da ƙur'aninsa ya wanzu har abada, ana nan ana karantawa, ana haddacewa. Maulanmu Shehu Ɗahir Bauchi radiyallahu anhu yana cewa babu wani littafi a ban ƙasa mai shafi 700 da yaro ɗan shekara 7 zai haddace shi sai Alƙur'ani. Walaƙad yassarna alƙur'ana lizzikiri, mun hore ƙur'ani dan a haddace. Da haka wato Shehu radiyallahu anhu yake cewa ayoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'jizozinsa da littafinsa ya wanzu sarmadan har abada. Da haka mu'jizozin annabawa kam duka sun shuɗe. Sanda Annabi Musa alaihi salam yau tana ina? Ko tabutu ɗin nan da aka ce fi sakinatu wa tana ina? Duka ba sa nan. Mu'jizozin annabawa suna tafiya da wucewar annabawansu, amma mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana nan, wato khalidatan talidatan, ay alamar layali wal ayyami. Alqur'ani yana nan yana karanta. Saboda haka ginin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, yau da gobe, wato yau da gobe ya kasa rusa shi, ya kasa canja shi. Ina ga wannan na Allah yau da gobe ta kasa canja ginin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Alfazazi yake faɗa. Idan dai ana ji, ina ga ai mu ƙarasa da wannan ɗin ba, wannan kan ai ta dame mu a kashe mu. Saboda haka a baƙat sarmadan ayatuhu wa kitabu, mu'jizozin annabi sallallahu alaihi wasallam da littafin sa ta wanzu har abada titir, bata gushe ba yayin da mu'jizozin annabawa suke karewa, suke gushewa. Na'am.
Kafana min al-ayati iz zahzaha al-gayya.
Izza hazal gayya kafana, wato gusarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa bata, wannan ya ishe mu kawai. Min al-ayati, a mu'jizozin nan da nace sun wanzu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ji Shehu yace gusarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa bata, wannan a ayoyin annabi, wannan kawai ya ishe mu. Wato dukkaninmu ba mu san yardar da mutane yadda yake da wahala ba ne, saboda ba a taɓa ɗora mana ba ne. A ce ga wani wato strategic, ko ga wani plan, ko ga wani syllabus, wani gwadabe, ko wani tsari da kake so ka gamsar da mutane su yarda da kai akan wannan abun. Dukkanmu ba mu san wannan ba. Amma idan da 'yan siyasa ko da wanda suka taɓa yin takara a cikinmu, za su san bala'in gamsar da mutane su yadda da kai, su aminta da wani tsari da ka zo da shi su karɓa. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba. Ba ƙaramin aiki ba ne, ba ƙaramin jan aiki ba ne ba. Saboda haka shi yasa gaji Shehu radiyallahu anhu yake cewa a mu'jizozin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da su, gusarwar sabata kawai wannan ya ishe mu a mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sai mun ta yin lissafi ba. Gusarwar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa bata, wannan ya ishe mu a mu'jizozi, ba sai mun ta lissafi ba. Akwai wani ɗan takara ko da ya kirawo jama'a sai ya ba su 100,000 kuɗin liƙa fasta. Da aka tashi ana rigimar 100,000 nan, fastan nan a nan suka ban mai ita, sun ma manta ba su ɗauka ba. An tafi ana rigimar rikicin 100,000 ta liƙa fastar, an manta da fastar gaba ɗaya, balle ai magana kuɗin ta kuɗin kawai ake ana ta hatsaniya, a nan suka ban mai fastar. To gamsar da mutane su yadda da kai, su aminta da kai, malam wannan bala'i ne kaji. Sai ka zo kana musu bayani ana waye, sai wani sai ya kashe murya ya ce ba sa yi, ya ɗan kashe a ƙasa sai ya ce ba sa yi. To da ba sa yi kai ya faɗa mana, ya tafi ya ƙyale wanda suke yi su yi, ko sai ba sa yi. Kaga tun da ya kashe murya ya faɗe ka, kai mahaukaci ne kenan. To bala'in gamsar da mutane, kira zuwa ga Allah ka gamsar da su, wannan bala'i ne. Amma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi kadai Allah ya ce ka gaya wa duniya, duk duniya a bata suke, kai kadai ka san shirya, kuma duk wanda yake so ya tsire ya zo ya bi ka. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Ka gaya wa duniya ya rasulullah, ka ce musu ni ɗan aike ne na Allah zuwa gare ku baki ɗaya. Duk duniya a duhu take, duk duniya a ɓata suke. Saboda haka wanda yake so ya tsira, wanda yake so ya shirya, wanda yake so ya samu rahama Allah, ya zo in shiga gaba ya bi ni. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne, ba ƙaramin jan aiki ba ne. Annabi Musa alaihi salam, Fir'auna aka tura shi gunsa. Saboda me? Saboda shi Fir'auna shine sarki, ko? Idan aka kira sarki, ina ga ku gama shirya a cikin kun gama ya ku miƙo mana mu ku ban mu nan mu. Yawwa. Fir'auna, yanzu in kana so a yadda da da'awarka, da ka zo gari masu mulkin garin in suka karɓa, ina ga ka cimma kaso 70 cikin 100 na nasara. Ko? Ka zo da wani abu, wani tsari kake so a karɓa, sai gwamna ya karɓa, ya karɓi tsarin a wannan garin. Saboda haka gaba ɗaya ai magana ta ƙare, ba wani shauran batu. Wato ina ga da za a yi haƙuri tunda sautin duk yana zuwa, ko? Dan ana ji na? Ko? Ana ji na ai ko? To da su biƙan nan wato imtihani za ta mana, a ƙyale ta kawai, a ƙyale ta mu yi karatun mu haka mu ƙarasa. Eh, saboda haka gamsarwa idan sarki ya karɓa ko gwamna ya karɓa, ka ci 70 bisa 100. Don haka Annabi Musa alaihi salam da ai Allah kamar ana nufin a sauƙaƙe masa da'awarsa, sai Allah ya ce je ka gun ƙato guda ɗaya kawai gashi nan, Fir'auna. Idza ka je gunsa, idhab ila fir'auna innahu daga, ka je gurin Fir'auna ya ƙetare iyaka, ka je ka kira shi yadda da kai. Fir'auna kurum aka yi magana. Amma Fir'aunan nan ƙato ƙwaya ɗaya sai da annan Musa ya nemo ɗauki da agaji gurin Allah. Ya ce ya Ubangiji, walahum alayya zambun fa akhafu an yaqtulun.
Na musu ba daidai ba, ina shayin kada su kashe ni. Na taɓa kashe musu wani mutum na bar garin. Saboda haka abinda za a yi wa aki Harunu huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma iya rid'an yusaddiquni. Ga dan uwana Harunu ya fi ni iya magana. Ni in na je kan faɗi wata magana da za ta fusata su gaba ɗaya, kuma da'awar ma a garin magana a haɗa ni da ɗan uwana akwai fasaha, ya ɗan ƙarfafe ni in na faɗa ya dinga cewa gaskiya ne. An ji wannan? Ya nemo Allah ya ce to shikenan, sana shuddu adudaka bi akika wa naj'alu lakuma sultanan fala yasluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibuna. Shikenan aka ce shikenan an haɗa ka da ɗan uwan. Idhaba ila fir'auna innahu daga faqula lahu qawlan layyina. Kaji su biyu ake cewa mutum ɗaya ku je gunsa. Amma manzo Allah sai ce bu'istu ilal ahmari wal aswadi, an aiko ni wajen mutum da aljan, amma bai nemi ɗaukin Allah, ɗauki a kawo masa ɗaukin wani da zai taya shi ko ya taimaka mai ba. Aka ce je ya kirawo duk duniya ya gaya musu a ɓata suke shine akan shirya, su zo su bi shi. Wanda duk ya bi shi shine ya rabauta, wanda ya ƙi kuma ya ce fa inni nazirul lakum baina yaday azabin shadid, ni mai gargaɗi ne gare ku game ga wata azaba mai tsanani. Haka aka gaya masa. Shi yasa ka ji shi ya ce wa himmatuhu tuzrul uquda ko himmar manzon Allah. Himma, ka san me himma? Abinda kake so ka cimma. Yanzu wani gayar abin da yake so ya cimma idan ya faɗa maka sai ya baka dariya. Himmarsa gayar me yake so ya cimma a duniyan nan sai ya ce maka gida da mota da ƴan kuɗaɗe a alji, shi shine himmarsa malam. Abin da yake so ya achieving kenan a rayuwa shine himmarsa. To wani in ya gaya ma himmarsa sai kaga kamar zamani yayi wa kaɗan a cimma wannan himmar a cikinta. Amma a ƙasa da a shekara 23 addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya keto Afirka. A ƙarni na farko sai da addinin musulunci ya kewaye kusan duniya. Domin Uqubatu ɗan Nafi ya zo har bakin ruwa ɗin nan, an ce har ta Borno, sai da ya zo bakin ruwa ya kafa sandarsa ya ce Allahumma shahad Allah majaza, Allah ka shaida da na san da gari in na ƙetare ruwan nan zan tadda shi, da na ƙetara na je na kai musu musulunci. Ya kafa sandarsa a nan, sahabin Annabi Uqubatu Fatihu Ifriqiya, sannan ya juya. A ƙasa da shekara 100 musulunci ya shiga ko'ina. Kai banda him, shi yasa Shehu ya ce kafana minal ayati izzahaza halgaina. In ana maganar mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato gusarwar da annabi yayi wa bata a duniya, mu wannan ya ishe mu a ayoyi. Ka aje shauran ma ba sai kai maganar su ba. In za ka yi maganar mu'jizozi na manzon Allah, to i maganar gusarwar sabata daga zukatan mutane. Ba za ka daɗa sanin haka ba sai Allah ya mai da kai shehi. Ka zama shehi mai yin tarbiyya ta muridai. To nan za ka gane ashe wato yaƙi da ɓata wahala ne da shi. Wai so kake ka raba muridi da nafsu, zuciyar nan da ba ta da kyau ka raba shi da ita, ya daina kwaɗayi, ya daina, sai ya yi tarbiyyar ya yi komai, sai ya zo maka ya ce shi wallahi kasuwa ce ta abu ɗan laƙani, ɗan laƙani za a ɗan ba da sirrin kasuwa, wallahi duk kasuwar ta wai ba am yayi usuli. Wai yayi usuli, shi zo yake kawai al'amu ai ta washe gare walle ta mata, al'amura duka su gudana yadda ake so. A habawa, ai shiryar da mutane akwai wahala, akwai wahala da awa kenan. To shine Shehu yake faɗan wannan. Na'am. Kafana min al-ayati izza zalgaina. Na'am.
Bihi qad saqani hubbu Ahmad qarqafan.
Albarkacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, soyayyar manzon Allah ta shayar da ni giya ta soyayya.
Sakirtu.
Ni fa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ce akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka zo ka same ni ina maganar Annabi sai to a cikin maye nake, maye na soyayya.
Ashu hayati.
Shi kuma wannan mayan da nake yi a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, matsawar ina rayuwa ban fatan ma in watsake daga wannan mayan.
Madad duniya.
Matsawar duniya a cikin wannan mayan nake. Eh, mayan soyayya kenan, mayan san manzon Allah sallallahu alaihi, ai wannan mayan ba za ka san shi ba ka zauna da bayin Allah. Shi wa ala razumi Hausawa, Allah ƙara mai yadda, ai almajiransa ai daina fassarar diwani aka yi. Da yana zama ya fassara diwani, to ai daina fassaruwa ta yi saboda tsabar shiga hali. Wato wata ran da aka ja wani baiti da ya fassara, kawai sai aka ji zuciyarsa ta ce kat haka, kaman wani baiti ne shi yake faɗa cewar san wani annabi, wato san wani annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya faɗi wata magana ai da yawwa, zalamtu idza kabattu hubba suwa, yace in dai ni azzalimi ne, in dai in ji shehu, in dai ne gogayya da san wani manzon Allah sallallahu alaihi, ai da ya fassara wannan baitin sai aka ji zuciyarsa ta ce kat, ai tashi akai daga ni azzalimi ne in ji shehu, in dai ne gogayya da san wani annabi, in dai san wani annabi ya ɗauke ni har nake kai kawo, shehu ya ce to na zama azzalimi, na zalunci kaina.
Zalamtu idza kabattu
Kaga wannan magana gun arifai ai tashin hankali. To wataran an taɓa fassarar diwanin nan, ya aiki mutum uku har da ɗansa a ciki. An tashi daga diwanin suka dawo, wallahi bai gane su ba. Sun dawo ana cewa ai mun dawo kaza, wallahi bai gane, bai san su waye ba. Haka suka zauna, wallahi bai san ko su waye ba. To wannan shi ake cewa maye, mayan soyayya kenan. An shiga cikin wani yanayi kuma an shiga, shine shehu ya ce to ni fa a wannan mayan nake, kuma wannan mayan shehu ya ce ban fatan in watsake daga shi, matsawar duniya tana nan ban fata, kuma har muddin ina raye ban fatan in watsake daga wannan mayan na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saqallahu ardan bil aqiqi wa sal'i.
Allah tabaraka wa ta'ala ya shayar da wata ƙasa da take aƙiƙu, ya shayar da ita ruwansa da take aƙiƙu da kuma sal'u, gurare ne a Madina. Yake addu'a Allah ya shayar da su ruwa na ma'ana ba.
Maqarra habibillahi.
In baka gane inda nake magana ba, wadul aqiqi da sal'u ɗin nan, in ba gane na matabbata ta masoyin Allah Madina kenan.
Saqiyan laha.
Ai shayar da ita bayan shayarwa.
Alayhi salatu llahi thumma
Salati ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daɗa salamunsa.
Mautu nafsi biha.
Shehu radiyallahu anhu yace ina roƙon Allah albarkacin wannan salatin, wannan zuciyar ta ta mutu.
Wal fu'adu biha yahya.
Zuciyata kuma ta rayu bayan nan. Nafsu ta mutu, fu'adu ta rayu. Wato nafsu wata martaba ce daga cikin maratibu na zuciya. Nafsu ɗin nan, idan zuciya tana kan wannan martabar, wato yadda yalwar kamalar Allah take, to kuma haka yalwar ɓatan nafsu yake, lalacewar nafsu da ɓatanta da tsiyarta. Idan ɗan adam yana da wata matsala a rayuwa, to matsalarsa ɗaya ce tak, ita ce wannan zuciyar. Kusan mafi yawan mutane bayinta ne wannan nafsu, ita suke wa bauta ba sani ba. Idan kana neman abin da bayin Allah suke yaƙi da shi, suke so su ga ya mutu, to bai wuce wannan zuciyar ba. Idan ka ji raɗaɗin rashin kuɗi, ita ce. Wallahi tallahi ba ruwan zuci, ba ruwan fu'adu. Duk sanda ka ji raɗaɗin rashin kuɗi, ba ka da kuɗi ka ji raɗaɗi, ita ce. Duk sanda ba ka da lafiya ka ji raɗaɗin rashin lafiya, ita ce. Kai duk sanda aka yi mutuwa ka ji raɗaɗin mutuwa, ita ce take ji. Idan ta mutu, da babu da akwai A gun ka ɗaya ne. Da a dake ka da a yabe ka ɗaya ne a gunka in ta mutu. Shine zaka ji Shehu yana cewa idza kanatil aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasurru wa ma yubki. In dai kaddara daga Allah take, daga Allah take, kuma duk mun yadda da abin da ke sa dariya da abin da ke sa kuka duk daga Allah ne. Haka ne? To in daga Allah ne, ya zaka ji haushi dan babu, kuma wancan kai farin ciki bayan duk mai kawowa ɗaya ne? Shine shi ya ce to ni fa tunda na gane mai kawowa ɗaya ne, da mai sa damuwa da mai sa farin ciki duk ɗaya ne, to ni sun zama ɗaya a guna. Saboda haka da wanda ya zo ya zagan da wanda ya zo ya yaban, ni duk ɗaya ne a guna. Fasiyani indi madihi wa munaqisi. Da wanda ya zo yana ta yabona da wanda ya zo yana ta suka na a gabana, ni duk ɗaya ne. Domin wannan Allah ne ya turo shi, wannan ma Allah ne ya turo shi. Asalin aikin tun kan a yi shi da shekara 50,000, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, kan ai sama da ƙasa da shekara 50,000 Allah ya ce za a yi haka. Shi ma wannan da ya zo yana yabona, tun kan a halicci sama da ƙasa da shekara 50,000 Allah ya rubuta wane zai zan halicci wane, ran kaza ga watan kaza zai zo ya wa Shehu kaza, ya wa kaza. To ashe tun kan a yi shi Allah ya yi abun ma. To tunda Allah ne ya yi abun, to ni ina ruwana? Ni ma din kuma Allah ne ya yi ni, kuma ya ce za a zo a yi mun abin. To me na kowa a ciki kenan? To tunda na kome na Allah ne, to kuma me ya rage ni, ko me nawa da zan jawo? Shehu ya ce tunda na gane haka, to wannan shi ake cewa mutuwan nafsu. In kuma kana ji ana faira, to wannan shine faira. An fahimta? Yawwa, in kana ji ana faira, to wannan shine wai faira ba fa abu ne dan ƙarami ko abun wasa ko wani ƙwallo ne da zaka buga shi can ka buga shi nan, ba ƙaramin al'amari ba ne. Kaga kenan dan faira irin ta Shehu Ibrahim baya jin raɗaɗin talauci. An fahimta? Dan faira irin ta Shehu Ibrahim bai damuwa dan ba lafiya. Dan faira irin ta Shehu Ibrahim radiyallahu anhu duka wani humumu na duk ba sa damunsa, domin ya san duka Allah ne mai yin komai. An fahimta? Shi yasa wani almajirin Shehu na Hausa dai, Allah ƙara masa kusanci, sufi ake ce mai. To ka san sufaye akwai gira. Ashe shehi yana jin kiransa da ake sufin na almajirin shehi ne, amma dai ana ce mai sufi sufi, shehi bai taɓa magana ba. Ashe akwai ranar ƙin dillanci. Ran nan sufi sai ciwon haƙori ya dankar. Astagfirullah. Saboda haka ciwon haƙori ya danƙi sufi, wato ba bacci ba abu. Washe gari aka rasa yadda ya ga sufi an tallafo shi an to gurin shehi haka da hannu aka shigo da shi gun shehi. Shehi ce lafiya? Aka ce ai ciwon haƙori yake. Shehi ya ce ashe ba sufin ba ne. Yanzu kai da haƙori. Ya ce ka ganin na haƙora takwas, yau lokaci kaza, ya faɗi wani adadin lokaci damanta. Ya ce ban taɓa rabo da kullum ciwo suke mu. Ya ce ban taɓa magana ba kuma ban ce ni sufi ba ne. Kai kuma ana ce maka sufi, haƙori ƙwaya ɗaya nan ya tarar rabo ka zo kana. Ya ce ya daina ce maka sufi. Wannan shine faira ƴan uwa. Eh, faira ba wai a ci kaji a sha lemo wai a ce wai wannan shine faira. A ci kajin? Me ya haɗa kaji da faira kuma? Ina ba ta an fahimta. Yauwa, a ce ai wai a sha shayi ai wa duk wannan yo shayi da kai da Osande ma a Enugu sai ya sha shayi, kuma ya ce wannan shine faira? Ba shi ba ne malam. Faira nafsu ta mutu. Nafsu dan adam bai da maƙiyi kamar nafsu. Idan ka ji son girma ita ce. Idan ka sa riga wannan ya za ka je ɗaurin auren nan da wannan? Haɓa wannan ai ba ta yi ba. Ai sai su raina ka. Haɓa da Allah yanzu wannan duba ba haɓa. Sai ita ce ta ciki za ta gaya maka. Eh ƙwarai haka ne kuma wallahi bai kamata ba. Sai ka koma sai ka cire ta wai ba ta yi ba. Sai ka to ita ka bi nan. Nafsu kai wa biyayya. Haka kawai ta ce ai indomin nan ta gurin mai shayin nan wani. Eh ai daɗi. Ita kawai kama kana zaune bai ta ce maka Indomi nake so. Kawai ka tashi ka tafi wajen mai shayi, ta je ita kai wa biyayya. Nafsu ba abinda bayin Allah suke mukabada da shi irinsa, kuma ba abinda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya zo ya yaƙa a duniya irin wannan nafsin. Nafsin nan ta mutu, ba za ka taɓa zama ɗa ba cikakke sai ta mutu. Idan ta mutu, to sannan ka zama ɗa, sannan za ka huta, sannan za ka yi rayuwa a duniya ba ruwanka da kowa. In ka ji mummunan zato, ita ce. In ka ji kana jin haushin wani, ita ce. In ka ji wane ya samu baka jin daɗi, ita ce. Ashe duk ita ce bala'i. Shi yasa tarbiyyar ruhi ma'anarta a zo a ɗora ka a layin da Allah zai taimake ka nafsun nan ta mutu. Shikenan da ta mutu, Allah ya taimake ka ta mutu, shikenan ka zama ɗa, cikakken ɗa, an ‘yanta ka kenan a lokacin. To sai kuma fu'adu, shine nan Shehu yake yin salati, yake salami, yace Allah ina kamun kafa da wannan salamin, zuciyata ka sa ta mutu, nafsun nan ta mutu, in zama ɗa, cikakken ɗa. Idan ka same ta, idan ta mutu, shikenan sai Allah ya raya ka da rahamarsa. To wannan rayuwar ita ce rayuwar da kuma ba mutuwa, ita kuma rayuwar ruhi kenan. Sai ka ga mutum kamar ba mutum ba, yana yin wasu mu'amaloli, ya ga wannan mu'amalar ba irin ta mutane ba ce. Yanzu shi shehi ɗin na Hausawa, an taɓa kawo abinci da abubuwa na fahati dai, ‘ya'ya ana ta murna an kawo abu, ƙarshe da bashi kuma aka shiga gida. Wallahi da aka dinga rabu aka ƙara kuma ba a gama abu ba, kuma yayi bashi aka ciyo. Kaga ‘ya'ya su al'amari kuma yaya kenan, ba a ci ba kuma an ciyo bashi. Ai kaga wannan ai nafs duniya babu ita ba. Shi yasa idan ka kai haka, ba wanda kake jin tsoro duk duniya. Shine zaka ji shewa a gurare daban-daban a diwani yana faɗa, yana ba wanda yake jin tsoro, ba wanda yake shayi duk duniya. Da aka yi da'awatul jubla, ya aka yi da aka ce ai ana za a iya kawo hari ko za a iya waye, ce kakku da ba abin da zai faru. Da suka matsa suka matsa, Shehu sai ya zana wani sunan Allah a ƙasa. Zana sunan Allah na a ƙasa, kowa ya daina motsi. Ya ce zan wa kaunu haka, zai kwantar da hankalinku, ba abin da zai faru. To ai faɗan yaminul kaunu ai abdan musawwada ko. To ai an rasa kai ka gane abun gwari-gwari cikin hadisi. Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, me ya ce? Yace matakai ne guda uku. Mataki na farko, ka riƙe farilla. Wanda duk ya riba ka da sallah ya kashe ka, hanyar can da ake magana ba za ka je ba. Mataki na farko, farilla ta tsaya, shine wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai kusance ni da wani abu wanda na fi so ba, in ji Allah, kamar yayi min abin da na wajabta masa, abin da na ce dole yayi, to na fi son sa akan komai. Kakka je kai tahajjudi kuma ka ƙi yin asuba. An fahimta? Allah bai son haka, shi ya fi son farillar. To idan farillar ta tsaya, to Allah ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta me? Hatta uhibbahu. Bawa na ba zai gushe ba yana kusanto da na bilfili sai na so shi. To ka ji soyayyan nan shine mataki nan da ake so. Da ya so ka ɗin nan, wannan zuciyar zai fara raba ka da ita, sai ya kashe maka ita. Da ya kashe maka ita, sai ya raya ka da shi. Ya zai raya ka da shi? Sai ce fa iza ahabbtuhu, in na so shi, kuntu sau'ahu allazi yasma'u bi. Ka samu rayuwa da Allah kenan. Na zama jinsa da yake ji da shi, na zama ganinsa da yake gani da shi, na zama ƙafarsa da yake tafiya da ita, na zama hannunsa da yake damƙa da shi. Sai ce in ya roƙe ni zan bashi, wallahi in ya nemi in tsare zan tsare masa. Ina ba ta an fahimta. To kai rayuwa ta samu a wannan lokacin, shikenan kuma komai Sai a haɗe. Ba ka da wani damuwa, ba ka da wani da jama'a su zo da kas su zo da ɗaya. In ka ga ana ta ya jami'u ya jami'u, ana laƙanin ya jami'u, nafsu bata mutu bane. Eh, ana ta laƙanin ya jami'u, wai jama'a dole ne sun zo, sai an yi fari, sai an yi, wallahi nafsu bata mutu ba. An fahimta? Kuma ko shehi ne wai kafa zawiya kuma yake ta ya jami'u, wai sai an zo a zan a zo gurin sa Aisha, to wallahi gashin rogo ne. An fahimta? Ba shehi ba ce ai ina ruwan shehi da wai a zo a karɓa abu a gurin. Ai inni ahalin a zo din ne, kuma akwai abin da za a karɓa din, to makagi na Allah kenan ya turo su zo su karɓa. In bai turo su ba shikenan, ni ma in ta kaina, in kai kaina lafiya kalau, ba shikenan ba. Amma kuma kai kana ta fafutuka, ana ya jami'u, ana ta yawa dudu, dole wai sai an zo, sai an yi farin jini, sai an samu karbuwa, kuma ya gwamna sai an haɗa ni da gwamna, ya an haɗa ni da ɗan majalisa, sai a shehantar. Oh, wannan ai ba ai ba wannan ai. To mu dai wani lamuni da aka yi mana albarkacin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shine nafsin nan ana kashe mana ita ba tare da takashufi ba. Da sai an yi takashufi, wallahi tuwo ya dai ka zuba mai kuka, wannan sai dai ka zuba mai tuka dan ka a ji daɗi, kan nafsu ta ji daɗi, dan in ta ji daɗi tsiya za ta tashi. To duk yadda za ka yi ka hana ta ta ji daɗi zai ka yi dan ka rabu da idan haka suke su Shehu Dan Fodiyo radiyallahu da haka suka sha, aka sha ba ma da magabata, ka ƙici ka yi halwa malam, ka shiga halwa, ka yi watanni kana ta fafutuka so kake ta mutu ka abu. To albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu yanzu ka ci kajin kuma ya fayar ta samu. Eh, lafiya lau ka ci kaji, ka abu, ka sha yagwar da komai, kuma nan al'amura da abubuwa suna ta tafiya yadda ya kamata. Eh, wannan kuma wa zalika min sirrin rasuli ko wa hubbihi. Eh, sirri ne na manzo Allah da kuma san soyayyarsa. Eh, aka yi lamuni yanzu ka sa gezina, kaga dan faira da gezina lafiya lau. Ya to ka gani ya saka, kaga yanzu ma sunu sai ka ce minista ne. Ka gani lafiya lau, kuma ga sirri a zuciya lafiya kalau, ba ana ta kai kawo. To an yi wannan, amma ina da ai ba haka malam. Me ka yi hira ko ka zauna wata hira ba zikiri ba, ka bawa ai duk inda kake zikiri ne, sai ka zama kamar majnuni haka, kamar taɓaɓɓe haka, sai ka yi da gaske sannan zaka samu Allah malam. Sai an yi daga ai samun Allah ba ƙaramin lamari bane ba, yana da wahala, amma fa in ka same shi kuma ka huta. Billahi azum ba za ka taɓa huta da tension na duniya ba muddin bata mutu ba. An fahimta? Eh, da haka muridai, yan uwa muridai, mu tashi mu fafutuka nafsin nan ta mutu. Wani kwakule kwakulen sirrin kuɗi da sirrin wane ne duk ba naka ba, da sirrin wai buga kuɗi. Kana shekara 30, shekara 25, 35, kana kwakulan wai sirrin buga kuɗi da sirrin yin kuɗi da wani waye. Yo mazajen su ma haka sirrin buga kuɗi aka ba su? Ai ba sirrin buga kuɗi aka. Yanzu Ahmadu Yarwa radiyallahu anhu ya taɓa zuwa Kano ba kuɗin mota, ya zo Kano da kuma aka ce ba zai zauna ba, kuma aka ce ya koma. Shehu Atiku ya ce ya koma, ai can ne mazauninka dai, can zaka koma. Kuma da zai koma motar da shi ma Shehu Atiku bai da ko sisi radiyallahu anhu. Aka ce a je gurin sarkin tasha a ce ga almajirin malam nan zai je Maiduguri, a kai shi in an abin nan a turo da kuɗin. Ka gani? Kuma yanzu kai kana ɗan ƙaramin muridi, tarbiya kawai kai zai ka tada hankali wai dole wai sai komai yayi daidai. Habawa, wai sai so kake ka hau mota, ka sai iPhone, ka shiga air condition kai. Haba da Allah, haba da Allah, haba. Haihata haihata an tanalu ma inda Allah ma arahatul abdani. Haka maga wala qad fatanna allazina min qablikum fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna al-kazibi. Allah ya ce wanda suka gabace ku wallahi mun jarraba su. Kuma a hasiban nasu an yi tara ku an ya qulu amanna hum la yuftanuna. Yanzu su mutane suna tsamma ka ce kayi imani kuma a ƙyale kaga kawai ka ci kwai ka ci doya lafiya lau. Habawa, habawa, da Allah mu da daga wannan tunanin. Ai gidan duniya darul imta liyabluwakum fa Allah ya ce tabarakallazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqal mauta wal hayata Liya buluwa kumu fa ayyukumu ahsanu amala. Wallahi sai an sha imtihani, sai dai a nemi luɗufi kawai. Allah ya sa mana luɗufi a cikin imtihani, amma sai an sha shi. Kuma nafsu ka lalubi yadda za a yi ta mutu, ka zama ɗa, ka sami yanci. In ka samu yanci shine zaka ji ta wani mai barkwanci zai ka ji da zogale da kaza duk ɗaya, lafiya kalau. Idan nafsu ta mutu duk ɗaya ne, duk wanda ya ka kaza shi ya ka zogale. In tana da rai a bambanci, in aka kayar da su, mai ka zogale da mai ka kaza duk Allah ne. To da ya ka zogale ya ka karɓa ka gode kai murna, Allah zogale ya ce a ci. Ran da kuma ya kawo kaza shi ya kawo, alhamdulillah, sai a ci kaza ka haƙi ci. An fahimta? Ran da aka samu kwaki ma da garin kuli-kuli sai a dama a ci a gode wa Allah ya murna dan shi ya kawo. Sanda kuma babu, a sha ruwa a kwanta a gode mai bai kawo ba, tabaraka wa ta'ala. Shine rayuwa, sai ka huta. An fahimta? Wulaya fa ƴan uwa ba ƙaramin lamari ba ne. Wayannan shehunan da kuka ga muna lillika su radiyallahu anhu, ba fa haka kawai ake liƙa su ba. Mutum nawa suka yi zamani da shi ba a lillika hoton nasa ba, ko sunansa ma baka sani ba. Mutum nawa ne? Ai ba haka kawai ba ne. Shehu Gibrima radiyallahu anhu, Jawharatul Kamali sai da yayi dubu gida dubu. Sai da yayi jawhara biliyan 1, miliyan 1 gida dubu, sai da yayi biliyan 1. Haka kawai kake jin Shehu Gibrima Zulma Arif ana faɗa. Imamu Yarwa yana faɗa a Chadi, yana cewa min Gambore ila Makka ma min baldatin illa wa fihi zawiyatan tijaniyatan muntasibatan lana. Yace la adri auli zalika sammani Shehu Abul Fati auli kasarati salatul fatihi. Yace tun daga Gamboru Ngala zuwa Makka ba wani gari da ban buɗe zawiyar Tijaniya ba. Yace ko dan haka ne ma Shehu Ibrahim ya sa mun Abul Fati? Yace ko kuma saboda ina yawan salatul fati. Yace dan tun ina matashi salatul fati ina yin adadin ahamun sakakun hala'un yasun. Yace iqra harfan wa qul alfan. Yace kowane harafi ka bashi daraja 1000. Kullun ina yin 11,000 tun ina ƙarami. Yace nake salatul fati 10,000, ba fa goran salati ba, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. A'a, alfatihi lima ugulika zuwa haƙa kadari, kullun sai ya baza tarbi ya ja ta ɗaya bayan ɗaya so 11,000 sanda yana matashi. Yanzu kai nawa kake yi kullun? An fahimta? Ba kuma da kakkazata da jan ɗayi. A'a, fi ɗaya bayan ɗaya ake bi, kowanne an taɓa tarbi 11,000 kullum. Amma mu yanzu lazimi fa na minti 5 sai ka kamo bosho, ko sai ka sa bosho a gaba ka kunna wasan kwaikwayo, sannan kuma ana lazimi, ana lazimi kuma ana tsintsar dariya. Wai eh ana wai kuma ƙwarai kuwa yanzu wai wurdi in zaka yi shi sai ka lalubo wani fim ko wani siri sai ka matsa shi a gaba kana yi, kuma wai kana jan tari ko ina huduri ko ina eh kaga wannan tafiya kuwa ina aka dosa wannan tafiya. Da haka lallai mu san nafsu, mu san akwai ta, kuma mu san meye tarbiyya ta ruhi da ake cewa wannan nafsin ake so a baka magungunan da za ta mutu. Idan ta mutu ka zama ɗa, ka huta, abin da ke ɓoye sai ka dinga gani. Ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya tsaya akan kabari, ya datsa bishiya guda biyu, ya kafa wannan akan wannan, ya ce ga abin da yake faruwa a cikin kabarin. Sahabbai suke ta al'ajabi. Ya ce to ai ba dan daudar zukata ba, daudar zukatanku. Ya ce abin da duk nake gani za ku gani. Nafsu ce, ba dan nafsu, wanda nafsun tasu ta mutu cikin sahabbai, ai suka da suna ganin. Sayyidina Abubakar ya kalli matarsa tana ya ce ga ciki nan, ga ƴanan mace a ciki, mace za a haifa. Yayi wa fati da aka zo haihuwar, kun ga an saba abin da ya faɗa? Wata kwamfuta ya amfani da ita? To zuciyar ta mutu, waccan ɗin mai matsalar. Dama tana mutuwa ya buɗe idonka, wannan ɗaya idon da yake na ganin zuci sai a buɗe, sai ya gani. Da Sayyidina Umar ya tsaya a Madina yake cewa da Sariya su ɓuya a bayan dutse, su ɓuya a bayan dutse, tsakanin Iran da Madina tafiyar wata 3 ne. Kaman ka ce daga Kano zuwa Lagos, Daga nan sai kai mutum yana Legas sai ka ce ɓuya a bayan dutse, ɓuya a bayan dutse. Da wani idan ya gansu? Zuciya ce ta an kashe waccan wadda take hana a yi gane-ganen. Wannan sahabi mai ganin mala'iku, Allah ya ƙara masa yadda, Imran ibn al-Husaini, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce da wani tabi'i, ya ce nan mala'iku suke zuwa gaishe ni. Kai, ɗan adam da sirri yake. Haka ya sahabin Annabi Imran ibn ya ce mala'iku nan duk kullun sai sun zo sun gaggaishe ni kullun. Yace amma na ji ciwo sai na yi lalas. Irin ya ake in likita zai yi abin da suke ce mai diresin ko yawwa diresin. To diresin irin na da ai da wuta ake yi, shine ake cewa alkayyu. Yawwa ma sunusi shine alkayyu, sarkiya ko a ce kuma lalas. To sai a ɗauko wuta, sai an sa wuka a wuta ta ɗauka ta yi ja, sai kawai a zo a ɗana ta a gurin, sai a sa ma katako ko wani abu a baki haka ka danne, sai a matsa, sai a kuma mayarwa, sai a kuma da shine diresin na da da ake yi. To shi ake cewa alkayyu. To da ya ji ciwo shi sai na Ibrahim dan Hussein sai aka yi mai wannan. Yace tunda aka yi min wannan sai mala'iku suka daina zuwa. Yace sai da na warke, ya ce amma yanzu sun dawo. Yace amma kaka gaya kowa sai bayan na mutu, kakka ce ina ganin mala'iku, yayi bayan na mutu ka faɗa. Sai na Ibrahim dan Hussein, Allah ya ƙara mai, yana ganin mala'ika. To yanzu nan duk inda muke ɗin nan gaba ɗayan mu nan, kowa da mala'ika goma goma ga sunan duk kowa nan da mala'ikansa goma. Ɗazu da la'asar goma suka zo, goma na daga safiya zuwa la'asar suka tafi sama, goma kuma suka zo. Maulana Sharif cikin littafin sa Al-Iqtisad fi Tasihi Qawaid al-I'tiqad ya faɗi guraren da suke zazzauna ma kowanne da ya kawo, har da guda biyu a leɓe nan, ko jin su kana yi kana ɗaga leɓen, to suna nan a zaune a leɓenka. Mala'iku guda biyu. Akwai mala'ikan da salati yake rubutawa kawai, shi aikinsa kenan. Akwai mala'ikan da shi aikinsa kai ya bari maciji ya shiga bakinka, shi shine aikinsa, kar ya bari maciji ya shiga bakinka. Shi yasa ba ko kafiri ko musulmi ba yadda za a kai bacci maciji ya samu dama ya shiga bakinka, wannan mala'ikan ba zai bari ba, yana nan shi aikinsa kenan. Da haka in ka dinga lissafa su sai da ya kawo mala'iku guda 10 wanda kowa yake tare da su, amma yanzu nan duk ba ma ganin su, ko duk ba ma ganin su, ba mu sani ba dai ko akwai kashifai a ciki dan almajiran Shehu ba a musu kuɗin gora a ce ba kuwa, an fahimta. Amma dai ni ba na ganin komai nan, ku kawai nake gani, an fahimta. Yawwa, saboda haka to inda za a yaye ganin sai mutum ya gani, sai a yaye sai mutum ya gani. To wannan nafsin sai mun rabu da ita malam. In baka sani wai kayi dagiya kana kai ɗauki gurin Allah, ka ji Shehu yadda yake kai ƙarar ta, ya ce a mai ɗauki a kanta, to ƙarfi ne da ita. Sai Annabi Yusuf ya ce innan nafsa la ammaratun bisu'i, nafsu ammara ce bisu'i. Saboda haka wannan shine abin da Shehu radiyallahu mu karasa salatan.
Na'am, salatullahi thumma salamu alaihi.
Salati da na Allah da na manzo Allah, salatin Allah da gaisuwa Allah da tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Akunu hulwal mamati.
Albarkacin wannan salatin in zama wato bayan na mutu in yi zazzaƙar rayuwa.
Kazal mahaya.
Haka ina raye ma in yi rayuwa mai daɗi, in na mutu ma in yi rayuwa mai daɗi, in na yi wafati in rayu mai daɗi, in na rayu ma in yi rayuwa mai daɗi. Haka ko aka yi. Yayi rayuwa mai daɗi, bayan yayi wafati ma yaya rayuwa mai daɗi yake. Kai ka taɓa ganin wanda a da'irar wilaya wanda ya samu kabuli irin nan, a da'irar waliyai wanda aka yi shi ya samu kabuli irin na Shobara? Ai baka taɓa gani ba. Ai sai bayan ya tafi ma ake ta ganin ko umaratan ukura tarawna al'ajaba. To ashe ka ji salati yayi ya ce in yi rayuwa mai daɗi, kuma in ne wafati ma in yi rayuwa mai daɗi irin ta kiyama.
Alayhi salatullahi thumma salamu.
Salatin Allah ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam daɗa salamun sa.
Ha artaqi da hari Zirwatul.
Ila zirwatul ul. Albarkacin wannan salati da taslimi an hau ƙororuwar daraja da hari mutukar zamani na biha albarkacinta. Aiko ya hau ƙololuwar daraja a wilaya kan Shehu radiyallahu anhu an hauta, duniya ta gani ta shaida. Na'am.
Alayhi salatullahi thumma salamu.
Salatin Allah ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam daɗa salamunsa.
Biha abadan lil abdi bil Mustafa luqya.
Albarkacin wannan salati Ya zama ina haɗuwa da manzon Allah har abada. In ta haɗuwa da annabi, in ta ganin manzon Allah. Allah ya mana haka muwa. Eh, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu.
Salatin Allah ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daɗa salamun sa.
Darikuni fadlan lima fatani sa'aya.
Eh, wato ka riskar mun da dan falala. Ina so abin da ya kubuce min na aiki, abin da ya kubuce min na aiki ina so a riskan mun. In ka zauna kai tunani, sai ka ga wani zama da kai malam awa 5 ba wani abun kirki da kai, awa 5 da ya shuɗe ba wani abu da kai. To mumini sai abin ya dame shi, ko sai hankalinsa ya tashi, ya ga wannan zaman, wannan gararan da muka yi yawon nan wuni guda, me amfanin wannan yawon, wanda riba na ta addini na ko a duniya ta? Babu. An fahimta? Kai to ko ma a duniyar ma, ai baka so lokacin ka ya wuce ba tare da kayi wani abu muhimmi ba. A gun bayin Allah babu tashi hankali kamar wannan. Yanzu idan ka shekara 60 a duniya, idan kana baccin awa 8 kullum, to shekarar ka 20 bacci kake yi a 60 ɗin nan, shekara 20 duk bacci kake yi. Wai an sha bacci kuwa. In dai ka shekara 60 sai ya zama baccin awa 8 8 kake yi kullum, to shekarar ka 20 kana bacci a rayuwa. To sai mu da 40. Idan muka da 40 da ta rage, ita kuma kasuwa awa nawa nawa kake bata, ko gurin aiki awa nawa nawa kake bashi? Shi ma ya ga wata 20 din ta daɗa tafiya. To idan aka dawo a wata 20 din, ƙwallon bal, buga bal awa nawa ake bata, gidan kallon bal awa nawa ake bashi, kallon series awa nawa ake bashi, chatting awa nawa ake bashi? Nan ma in baka yi sa'a ba sai kaga ka zabge 18 a nan. Sai kaga gaba ɗaya lokutan da ka zauna kai kirki a 60 ɗin nan bai fi shekara 2 ba. To shine su baye su a gunsu suke cewa a ɗafalil ma'ani. Ga ka tsoho din a duniya ana ta zubewa ana gaishe ka, ka shekara 60 ana baka dai, a kiyama ku ɗan jariri ne kai. Su ne a ɗafalil ma'ani, ɗan jaririn ma'ana. To wannan shekara 2n gaba ɗaya ita ce kawai mai amfani. Wannan 58 gaba ɗaya kai gwanda babu da ita a gunka, ba abin da za ta tsinana maka in ba ma da wuzuru a cikinta ta jama wata matsalar ba. Wannan ana magana a abin da ka tafiyar da shi wanda ba sabo ba ne, abu ne dai kawai wanda ba ibada ba, ba addini ba. To shine Shehu ya kawo mana wani salati, ya ce irin wannan lokutan muna da su wanda suka shuɗe ba mu wani aikin komai ba. To muna roƙon albarkar wannan salatin, wannan lokutan da a bibbi su a cika ce mana su da aikin alheri. Ya zama mun tashi lokaci ne aka zauna ana chatting ko ana hira ko ana musun siyasa ko ana nabal ko ana ba a ɗau komai ba. To a mai aje gurin albarkacin salatin nan a rubuta a cikashe mana gurin nan da lada, a cikashe mana shi da sadaka da azumi da waye. Allah mai iko ne ya haka. Allah ya wa Annabi Ibrahim haka, wa Ibrahimul ladhi waffa. An cika samu komai, babu wani sakan na Annabi Ibrahim wanda ba aikin Allah ba ne a ciki. Haka Allah ya faɗe shi, ya yabe shi. Manzo Allah saboda san da yake mana ya ce kun san me yasa Allah yake cewa Annabi Ibrahim Ibrahimul ladhi waffa? Sahabbai suka ce Allah da manzo su. Yace bara mu ba ku lakanin. Sai ya ce duk safiya da yamma yana karanta fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Duk safiya sai ya karanta wannan, duk yamma sai ya karanta wannan. Saboda haka da shi ne Allah ya ambace shi waffa. Ashe kai ma in kana yi duk safiya zaka je kiyama a takaddarka babu wani guri empty da ba aikin alheri da falala. An fahimta? In kana wannan tasbihin safe da yamma, kai ma duk wannan faraga za a cike mana, za a cike maka ita. Allah ya cike mana. Sai a kama wa subhana tana cikin suratul Rumi ko? Wa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhiruna. In kana karanta ta safe da yamma, to duk gurin da ya zama shashanci ne kawai, ba wani abun amfani a takaddarka ta aiki, to sai a je a cika she maka shi da aikin alheri albarkacin wannan tasbihin, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To
عليه مع الآل الكرام وصحبه.
Salati ya tabbata da taslimi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da alayensa masu girma wa sahabihi da sahabbansa. Mu tafiyan mu kenan.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, alayen annabi, sahabban annabi, din namu ne.
Mada kaunina nurzaqu suqiya bil Mustafa.
Yawwa, matsawar kasancewan mu ana azurta mu abin sha albarkacin abin zaɓin Allah, to wannan salati Allah ya ta yin sa, albarkacinsa ko muke ci muke sha, sha ɗin nan hissan wa ma'anan, shayarwa ta ma'ana da kuma shayarwa ta hissi, wannan da ake duk albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke samu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu duk abubuwan nan da Shehu ya roƙa. Idan Allah ya ba mu su ko, to kan mu ce komai ma wallahi. Duk baye mun yi wata iya wayannan abubuwan da ya yi salati ya kamun kafa ya ce Allah ya ba mu su, to Allah ya ba mu. Yau a ciki akwai fa ganin annabi. Yau ga an mana addu'a in ka ga manzo Allah kuma ai shikenan, me kuma kake nema? Ai ba wani abu nema ko? To shikenan, mu ma mun tsaya iya nan. Allahumma salli ala ughliqa wal katimi lima sabaqa nasir al haqqi bil haqq wala hadi ila siratikal mustaqim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Amin.
Alhamdulillah. Kuma Zo ƙarshe a yau kawai, ba mun zo ƙarshe ba.
Sharif. Insha Allah.
A yau dai mun zo ƙarshe, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala inda ya jarrabe mu, domin duk gaba ɗayan mu mun san ba mu ji daɗin yanayin yadda maulidin ya tafi ba. To kuma Allah ya sa wannan shine kankarar baƙin cikin da zafin da muka ji ya zama alheri.
Amin. Amin ya rabbi.
Allah ya karɓi salatin kuma Allah ya karɓi maulidin.
Amin.
Insha Allah mun zo lokaci ya zo ƙarshe.